بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معك أم مساء البركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin Rotacin 11 da ke nan Timuwan Banu Gwarinpa, Abuja, a cikin darasin wani littafin Ashifa bi ta'rifi huquqil Mustafa sallallahu alaihi wasallam na babban malami al-Imam al-Qadi Iyad rahimahullahu ta'ala. Yau 28 ga watan Zulqa'da, shekara ta 1447, wanda ya daidai da 16 ga watan biyar, shekara ta 2026 shekarar miladiya. Wannan darasi shine darasi na 85. Akwai kuskure da na yi a darasi guda biyu da suka gabata, maimakon in ce 80 sai in ce 70. Saboda haka darasin da ya gabata wancan 73, na satin da ya wuce 74, 84, wannan kuma darasi na 85. Ba a manta ba, muna cikin fasali na tara da ke magana akan wasu fuskoki daban na irin gajiyarwa na Alƙur'ani mai girma. Muna cikin babin, muka yi kusan rabin shi, kuma karatunmu ne ci gaba ne a cikin wannan babi ɗin. Muna cikin gaba da Imam Al-Qadi Iyad yake cewa daga cikin abin da ke gwada mu'jizan Qur'ani da wata fuskokin daban shine yanda ya tara ilimomi masu yawa. A ƙarƙashin haka ya kawo su daga cikin ayoyi, sai muka tsaya akan wani asar da yake so ya kawo, wanda akan shi kuma za mu tashi. Muna addu'a Allah subhanahu wataala ya sa albarka cikin abin da za mu faɗa, na roƙon shi ya ba mu ikon aiki da abin da za mu je mana muwafaka. Shafi na 257, 257. Al-Imam Al-Qadi Iyad yake cewa wa qala sallallahu alaihi wa sallam, ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, duk da dai hadisin malamai sun rawana shi, fa inna Allah anzala hadha al-Qur'an, lalle Allah subhanahu wataala ya saukar da wannan alqur'ani amiran, halin kasancewa alqur'anin yana mai umarni, domin qur'ani yana umarni ko umarni da sallah, umarni da azumi, umarni da zakka, umarni da aikin haji, umarni da kyakkyawa da kuma hani da mummuna. Kaga amiran ke. Misali Allah subhanahu wataala ya ce wa aqimus salata wa atuz zakka warka'u ma'ar raki'in. Kaga umarni da sallah da zakka da umarni da yin sallah a cikin jami'i ko wa atimmul hajja wal umrata lillah. Daga umarni ne na a cika aikin hajji da umra saboda Allah subhanahu wataala. Kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. Duk wannan umarni ne. To Allah ya saukar da alqur'ani halin kasancewarsa yana mai umarni, wa zajiran, kuma halin kasancewarsa yana mai gargaɗi ko kuma tsawa, yana tsawa daga kada a aikata wasu ayyuka na sabo. Kuma faɗin Allah subhanahu wataala, ya ayyuhal ladina amanu innamal khamru wal maisir wal ansabu, har zuwa ƙarshe. Wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. Wala wala kaza wala kaza wala kaza. Kaga wannan duka tsawatarwa ne. Sannan Qur'ani sunnatan, Allah ya saukar da shi ya zama halin kasancewar sa wata sunna ce khaliya mai shudewa, wanda take tafiya da dukkanin zamaninnuka, kowane zamani za ta dace da shi. Wa masalan madruban, sannan wani misali ne abun bugawa. Ce fihi naba'ukum, a cikinsa akwai labarin ku ku al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa khabaru ma kana qablakum, da kuma labarin abin da ya kasance kafin zuwan ku. Wa naba'u ma ba'dakum, da kuma labarin abin da zai zo bayan ku, duka akwai a cikin Alqur'ani. Wa hukmu ma bainakum, kuma shi Qur'ani akwai hukuncin abin da ke tsakanin ku, hukunci na aure, hukunci abin da ya shafi bashi, abin da ya shafi gado, abin da ya shafi kasuwanci da sauransu. Duka Qur'ani ya zo yayi bayani. La yukhliquhu tulur radd.
Yawan maimaita shi baya tsufar da shi, shi Qur'ani mai girma. Dan kana yana yawaita maimaita shi bai sa ya tsufa a gaji da shi a yadda shi. A'a, kullum yana yawan maimaita shi yana ƙara sabunta shi. Haka mu'jiza alqur'ani take. Wala tanqadi ajaibuhu, ababan mamakin sa ba sa ƙarewa. Shi Qur'ani kullum yanda kwanaki suke sabuntuwa, su ma ababen mamakin alqur'ani haka suke sabuntuwa, suna tajadda, suna maimaituwa, suna sabuntaka kullum. Huwa alhaq, shi Qur'ani gaskiya ne. Laysa bil hazl, ba wasa ba ne ko kakace. Man qala bihi sadaq, duk wanda ya magana da alqur'ani ya faɗi gaskiya. In ka faɗi abu sai ka yi reference a ayar alqur'ani, to kai gaskiya domin kana da tabbas. Wa man hakama bihi, duk wanda ya hukunci da shi adal, yayi adalci. Wa man khasama bihi, duk wanda ya husuma da shi falaj, ya rabauta, yayi tsabu, zai samu tsira da rinjaye. Wa man qasama bihi aqsat, duk wanda ya raba da shi zai yi adalci. Ka raba gado ko ka raba wani abu da yadda Qur'ani ya karantar, to za ka yi adalci. Wa man amila bihi ujir, duk wanda ya aiki da alqur'ani yana da lada. Wa man tamassaka bihi, duk wanda ya riko da shi a cikin dukkanin al'amura, hudiya ila siratin mustaqim, za a shirar da shi zuwa ga tafarki madaidaici. Wa man talaba al-huda, duk wanda ya nemi shari'a min ghairihi, daga wani abu wanda ba Qur'ani ba, adallahu Allah, Allah zai batar da shi. Domin shari'a tana cikin alqur'ani kawai. Duk abin da ya kauce hanyar alqur'ani to bata ne. Wannan shine wa man talaba al-huda min ghairihi adallahu Allah. Duk wanda ya nemi shari'a ba ta hanyar alqur'ani ba, to lalle kuwa Qur'ani, lalle mutum zai zama Allah zai batar da shi. Domin Qur'ani shine yake shiryarwa. Wa man hakama bi ghairihi, duk wanda ya hukunci ba da alqur'ani ba, qasamahu Allah, Allah zai karya shi ya rusa shi. Sawa'un daula ce ko wasu community ne, musamman musulmi, suke hukunci da wani abu da wanda ba Qur'ani ba, to Allah zai halaka su. Huwa dhikrul Hakim, Qur'ani shine adh-dhikrul Hakim. Wan nurul mubin, shine an-nurul mubin, haske bayyananne. Was siratul mustaqim, duka kuma shine tafarki madaidaici. Duka waɗannan kalmomi an ambaci alqur'ani da su. An ambace shi da azzikr, an ambace shi da al-hakim, an ambace shi da an-nuru, duka cikin alqur'ani. Al-mubin an ambace shi da as-siratul mustaqim. Wa hablillahi al-matin shine igiyar Allah mai ƙarfi, domin igiya an bata da ƙarfi in kuka riƙe sai ta tsinke. To amma Qur'ani igiyar Allah ce mai ƙarfi, shi sa aka siffanta da al-matin, ma'ana mai ƙarfi, wanda idan aka yi riko da ita ba za ta mai ba, ba za ta tsinke ba. Washafa ko kuma shifa annafi shine waraka mai amfani ga alqur'ani, ko qul walil ladzina amanu hudan wa shifa, ko a wata ayar fihi shifa'un linnas, ko ismatun, qur'ani kariya ce ko kuma garkuwa liman tamassaka bihi, ga wanda ya riko da shi, ya riƙe da riko da alqur'ani, yana ibada da shi, yana ƙoƙarin aiki da shi, da karantar da shi, da amfani da abin da ya zo da shi na halal da na haram da sauransu. To lallai wannan shi ne riko da shi, to mutum ya tsira. Shine man tamassa ismatun, kariya ne ga wanda ya riko da shi. Wa najatun, tsira ne daga azaba da halaka liman ittaba'ahu, ga wanda ya bi shi alqur'ani. La ya'wajju, qur'ani baya karkacewa, fa yuqawwam, balantana a miƙar da shi, baya karkacewa, komai yayi bayanin sa filla billah. Wala yazigu, wato ainihin baya barin miƙaƙƙiyar hanya, fa yusta'tab, ballantana a nemi daidaita shi ko dawo da shi kan hanya. Wala tanqadi ajaibuhu, ababun mamakin sa ba sa karewa, aka saka maimaita wannan lafazi. La yukhliqu, baya tsufa ko ya tsofe ko ya tsatsa, ala kasratir raddi, saboda yawan maimaita shi, baya haka. Shine Imam Shafi'i yake cewa wa tardadu yazdadu fihi tajammula, ko maimaita shi, yawan karanta shi da maimaita shi yana ƙara masa kyau sai alqur'ani. Wannan hadisin al-Imam al-Albani ya rawaita shi a cikin Da'iful Jami da kuma littafin da ya takhrijin Aqidatu Tahawiyya. Amma dai hadisin ma'anoninsa suna da kyau. To kaga wannan asar din, duk da malamin hadisi sun yi magana wajen ingancinsa, yana siffanta mana yadda Qur'ani yake da irin yadda Allah subhanahu wataala ya saukar da shi. Wa nahu an Ibn Mas'ud, akwai irin wannan ruwayar daga Abdullahi dan Mas'ud. Wa qala fi, a cikin ruwayarsa sai ya ƙara da cewa irin waccan ce ta sama, amma sai ya ƙara da wala yakhtalifu, Qur'ani baya sabawa, yana nan a yanda. Kun gane? Wala yatashannu, sannan baya munana ko ya ɓaci.
Fihi naba'ul awwalin wal akhirin, a cikin sa akwai labarin mutanen farko da na ƙarshe, alqur'ani. Wannan kuma shaida, kowa shaida ne ko tun mai karanta alqur'ani zai ji labarin mutanen farko da mutanen ƙarshe. Wa fil hadith, ya zo a cikin hadisi, amma dai wannan malaman hadisi abin da suka tabbatar a iya bincike na shine zance ne daga cikin wani daga cikin tabi'ai, shine Ka'ab al-Ahbar, wannan tabi'in nan shahararre babban tabi'i wanda kuma yana daga cikin Yahudawa kaɗan da suka samu imani ko. To Ka'ab al-Ahbar ne ya faɗi wannan, ba wai hadisi ba ne daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ciranto shi kuma daga cikin littattafai da suka gabata, tunda yana da ilimin su Injila da Attaura. Saboda haka sai yake cewa qala ta'ala li Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam inni munazzalun alayk. Allah ya ce da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ni zan saukan maka da tauratan hadisa, wata attaura sabuwa, shine alqur'ani mai girma. Ma'anan attaura ne shine qur'ani. Taftahu biha ayunan ummiya, wannan aya ce kamar a cikin attaura ko a cikin injila, daga can Ka'abul Ahbar ya ciro. Ma'ana taftahu biha ayunan ummiya, zaka buɗe idanuwa da suka makance da wannan qur'ani. Ma'ana ina ne yake makancewa? Ido mai gani? A ido na cikin zuciya ake nufi. Wa adhanan summa, da kuma kunnuwan da suka kurumce, duka Qur'ani zai buɗe su. Sun kurumce da jahilci da kafirci, sai Qur'ani ya buɗe su da imani da musulunci. Wa quluban gulfa, da kuma zukata wanda suka kulle, duka Qur'ani zai buɗe su. Fiha yanabi'ul ilmi, a cikin su, a cikin wannan Qur'ani ko a cikin wannan attauran akwai mabubbuga ta ilimi, wa fahmul hikima, da fahimtar hikima, wa rabi'ul qulub, da kuma abin da yake raya zukata. Ma'ana a cikin wannan ayar kenan, Imam Darimi ya fitar da wannan asar din a cikin sunan ɗinsa, kuma an ce sanadin sa yana da kyau. Haka na Ibn Abi Shayba ya fitar da wannan, domin musannaf na Ibn Abi Shayba da musannaf na Abdul Razzaq zaka samu in kana neman asar na sahabbai da tabi'ai to suna da yawa a cikin wannan littafin. Wa an Ka'ab, har yanzu daga shi Ka'ab al-Ahbar din, shi wannan tabi'in, ya ce alaikum bil Qur'an, lalle ku riƙi al-Qur'ani, fa innahu fahmul uqul, domin shi Qur'ani shine fahimtar hankula. Hankula suna fahimta ne in suna riƙe da Alqur'ani. In mutum baya da Qur'ani a cikin hankalinsa ba lallai ya ringa fahimtar al'amura. Wa nurul hikma, kuma shine hasken hikima. Sai ya kafa hujja wa qala ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce inna hadha alquran yaqussu ala bani isra'il akthar alladhi hum fihi yakhtalifun. Allah ya ce haƙiƙa tabbas wannan alqur'ani mai girma yana labartawa bani Isra'il mafi yawan abin da suke yin saɓani a cikinsa, yana labarta musu shi su gane su dawo kan hanya. Wa qala, har yanzu dai Allah subhanahu wa ta'ala faɗa cikin suratu Ali Imran kenan ko, hadha bayanu linnas, ma'ana hadha alquran, wannan alqur'anin bayani ne ga mutane, ma'ana dukkanin mutane, yana musu bayanin hanya da musulmi da wanda ba musulmi, yana bayanin musu hanya shi miƙaƙƙiyar hanya wanda ya kamata su bi su samu tsira. Wa hudan, sannan kuma qur'anin shiriya ne, wa mau'izatun lil muttaqin, kuma wa'azi ne ga masu tsoron Allah. Wannan a cikin surata Ali Imran al-aya. Saboda haka fa jumi'a fihi, a cikin alqur'ani sai aka tattara ma'a wajazati alfazi, tare da cewa lafazan sa takaitattun lafaza ne ba su da tsayi, wa jawami'i kalmi, da kuma dunkulallun kalmominsa, sai aka tattaro a cikin sa adhafu, ninkin ba ninkin ma fil kutubi qablahu, ninkin ba ninkin abin da ke cikin littattafan da suka gabace shi kamar su a Taura da Injila, allati alfazuha, wanda lafazan su dogaye ne, ala dha'f ko ala dha'if, suna kan ninki ne minhu fiye da alqur'ani marrat, wato ainihin marra da yawa. Ma'ana lafazan su suna da tsayi, amma kun aka zo ana sharhin Qur'ani, abin da Qur'ani ya kunsa na ilimi ya fi na wannan yawan attaura. Ma'ana da zaka ga attaura ta gaskiya da Linjila ta gaskiya wanda Allah ya saukar da ita, zaka ga yawan ta ya ninninka alqur'ani da yawa, saboda yawan ayoyin da kuma tsayin su. Amma Qur'ani kuma da bai kai su wannan yawan ba, shi kuma yana da gajejjerun ayoyi da kuma wasu ma'anoni gajejjeru, ilimin da ya kunsa su kuma ba su kunsa ba. Wannan yana ƙara gwada mu'jiza na alqur'ani mai girma din. Wa minha, malam ya ce yana daga cikin ijazi na alqur'ani ta wasu fuskokin daban, jam'uhu fihi bayna dalil, yanda Allah subhanahu wataala ya tattara a cikin alqur'ani tsakanin dalili wa madluli, da kuma abin da dalilin yake nuni a kansa, ga dalili ga abin da dalilin yake nuni a kansa. Wa zalika, wannan kuma annahu cewa shi qur'ani din ihtajja bi nazmi alquran, Allah subhanahu wataala ya kafa hujja da irin tsari na alqur'ani, yanda ya tsara shi ya kafa hujja da shi.
Wa husni wasfihi, da kuma kyawun siffan Alqur'ani, Allah ya kafa hujja da shi. Wa ijazihi, da kuma takaituwarsa. Wa balagati, da kuma balagarsa. Wa asna'a hadhihi balaga, a cikin wannan balaga din kuma akwai amru, umarni na Allah, wa nahyu, da haninsa, wa wa'du, da alƙawarinsa da aljanna ko abin nan ni'ima ga wanda suka yi masa biyayya, wa wa'idu, da kuma alƙawarinsa na wuta da azaba ga wanda suka yi masa rashin da'a. Fattali lahu, mai karanta Alqur'ani, yafham mawdi al-hujja, zai fahimci wuri na hujja dangane da abin da yake so ya faɗa, wa taklifi, da kuma inda aka ɗaura masa yin aiki na yayi ibada ya samu lada, ma'an gabaki ɗaya, min kalamin wahidin, daga zance ɗaya, wa suratin munfarida, kuma da kuma sura wadda take guda ɗaya. Wa minha, har yanzu yana daga cikin abin da ke gwada mu'jizan Alqur'ani ta wata fuska daban, an ja'alahu fi hayyizil manzum. Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya Alqur'ani ya zama a cikin ɓangare na almanzum, wato ainihin wani tsari na kaman waƙe, wani abu wanda ke tsararre, wanda aka tsara shi daki daki, allazi lam yu'had, irin tsarin da ba taba ganin irin shi ba, ba a saba da shi, shine ma'anar lam yu'had. Wa lam yakun fi hayyizil mansur, Allah bai saka shi ya zama kaman tsari na rubutun zube ba, shine mansur. Li'anna al-manzuma, domin abin da ya zama manzumi tsararre kaman tsarin waƙa, ashalu, shi yafi sauƙi, alan nufusi, ga rayuka su ji daɗin shi, wa au'a lil qulub, kuma shine zukata suka fi haddacewa, wa asma'u fil adhan, shine abin da kunnuwa suka fi ji, wa ahla, shi yafi zaki, alal afhami, ga bisa ga hankulan mutane da fahimtansu. Saboda ka fannasu ilaihi amyal, mutane sun fi karkata zuwa ga irin wannan tsarin, wal ahwahu ilaihi asra, wato ainihin zukata sun fi sauri zuwa gare shi. Yace wa minha, yana daga cikin mu'jizan Alqur'ani ta wata fuska daban, taysiruhu ta'ala hifzahu, yanda Allah ya sauwaƙe haddace shi, limuta'allimihi, ga mai ƙoƙarin koyansa, almuta'allim mai koya. Gane, Allah ya sauwaƙe haddace Alqur'ani. In ba haka ba sai ka ce ta za a haddace Alqur'ani? Surori 114, ga fejika 700 da wani abu ko 800, ga kamanceceniya, ga yawa, ga tudu. In ka kalli tarin tudun takaddun sai ka ta jin tsoro. Amma Allah subhanahu ta'ala ya yassare haddansa, taysiruhu ta'ala, Allah yanda ya yassare madaukin sarki hifzahu, haddace shi, li muta'allimihi, ga wanda yake neman ilimi. Ba wai kana zaune ta za ka haddace ko kuma kana burin haddace su, a'a, kana so ka haddace kuma ka je kana nema, kana bin malamai suna biya ma, kana karantawa, ka tashi da daddare ka karanta, ka karanta da safe, ka saurara ta can, ka rubuta ta can, ƙoƙarin ka dai duk inda ka ji mai wanda ya iya ka je kana kusantansa, kana so ka koyi hadda, to shine Allah sai ya sauke maka shi. Sai wanda yake ta'allama ko tukunna zai samu wannan sauƙin. Ba wanda sai ya karanta, a karanta mishi shafi ɗaya, kuma sai ya yi wata 3 bai ƙara kuma wajen malamin ba. To wannan ai ba muta'allim ba ne ko? Amma mai nema Allah yana sauke masa haddansa. Wa taqribuhu, da yanda Allah ya kusantar da Alqur'anin ala mutahaffizi, ga masu ƙoƙarin haddace shi. Allah ya kusanto da shi zuwa gare shi. Idan mutum yana yi sai kaga Allah ya ƙara kusanto masa da shi. Ina dalili? Yace qala Allah ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa laqad yassarna alqur'ana lidhikr. Hakika mun hore Alqur'ani lidhikr, saboda a yi tunani, a wa'azantu, kuma lidhikr da kuma a haddace, duk an fassara da duka fassarar guda biyu. Fa hal min mudakkir, shin akwai mai wa'azantuwa akan wannan yanda Allah ya sa Qur'ani ake iya haddace shi kuma wa'azantu? Ai ya wannan ma kadai ya isha wa'azi ai ko? Dan babu wani littafi wanda yake da irin yawan Alqur'ani da ake haddace shi, babu shi, ba taɓa yi ba kuma. Ko babu wani littafi. Yanzu wa zai ɗauki dictionary na English, Oxford ne ko Advanced Learner, ya haddace shi? Ba zai fara ba. Idan ma ya haddace dai, kafin wani lokaci kuma ya manta, domin wannan ba abu ne wanda za ka haddace. Idan ka haddace hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka haddace Bukhari da Muslim da Abu Dawud, Tirmidhi, Nasa'i, Ibn Majah, sai dai in aka daɗe ka ringa tunano yanda hadisin, in kai ƙoƙari ka ringa tuna sahabin da ya rawaito da kuma ababin da yake da a cikin kitabin da yake, amma ka jera shi yanda zaka jera ta Alqur'ani, in shekaru suka tafi ba za ka iya ba, saboda su ba a hore su don a haddace su kamar yadda aka hore Qur'ani a haddace su. Mun gane ko? To wannan kaɗai ya isa ya gwada mu'jizan Alqur'ani ta wata fuska daban, cewa shi kaɗai ne littafin da yake da irin wannan yawa kuma ake iya haddace shi. Wannan mu'jiza ce ta Alqur'ani mai girma. Mun gane ko? Yace wasairul umam, shi yasa zaka ga Mutum in mai hadda ne yana ta yi wannan shekaran, za ga yana ta fama ya koyi baki, ana ta koya mishi baƙaƙi har ya iya baki, yana iya haddace sura karama irin su kul wallahu a rana. Gobe zai iya haddace alam tara kaifa, wata ran sai kaga yana iya haddace shafi ɗaya kullum, wata ran sai kaga shine ke iya ba da shafi biyu. Bayan shekara ɗaya in ya haddace izu 10 a wannan shekaran, shekara mai zuwa sai kaga ya haddace izu 20, wata shekaran sai kaga ya haddace izu 30, saboda sauƙin yana ta ƙaruwa, sauƙin yana ta ƙaruwa, saboda walaqad yassarna alqur'ana lidhikr. Sai kaga abin da kai a cibin a shekara ɗayan da ta wuce, a wata wannan shekara mai zuwa kuma kayi ninkin sa sau biyu. Haka alqur'ani Allah ya hore shi ga masu hadda. Duk wanda suke hadda za su baka wannan shaida din. Ma'ana Allah bai sa alqur'ani ya zama yanda ka sha wahala shekaran da ta gabata a haddan izu 10 farko, kuma ka sake shan the same wahala a wajen haddace izu 10 mai biyo shi. A'a, Qur'ani ba haka yake ba, za ka sha wannan wahalar, sai dai in ka fita daga tsarin ba yi kake yi kullum ba. Shi yasa ya ce taysiruhu ta'ala hifdhu limuta'allimi, ga masu neman shi. Mun gane ko? To wannan ya isa ya gwada mu'jizansa. Yace wasairul umam, sauran al'ummatai, la yahfazu kutubaha alwahid minhum, ba wani mutum ɗaya daga cikin su da yake iya haddace littafin. Duk inda ka ji Yahuda suna da ilimin attaura ko Linjila ko wane ne, ba sa iya haddace shi gaba ɗaya. Dan da ana haddace shi da ba a caccanja shi ba da zama Old Testament da kuma mai New Testament, da bai zama haka ba. Ba sa iyawa, sai dai su iya abin da su riƙe, abin da za su riƙe, su fahimci abin da za su fahimta. Idan abin ya kasa yiwa, sai an je an buɗe an duba. Mun gane ko? Kuma ko yanzu ba za ka samu wani pastor ko wani abin nan, wani rabaran ko wani paparoma da za ka ɗauki Bible ka riƙe shi, sawa'un New Testament ko Old Testament ko wani iri ne ma, ko Maitu ko wane ne wane ne, ka riƙe shi a haka ka ce mishi, "To bismillah, faro daga farko, daga wannan bangon zuwa wannan bangon," sai ta karantawa. Babu. Duk wasu riga da za su ringa sakawa, ko fafaro mai sa wata riga kamar mai tashi sama ko wane ne, ba wani wanda ya haddace ko da shafi 10, ba zai yi ba, babu. Sai dai kawai su haddace abubuwan da suke so, in za a yi tattauna da su, su haddace abin da su iya haddacewa, amma dai littafin ka riƙe shi wani ya karanta shi gaba ɗayan shi, ba zai iya. Wannan sai Qur'ani mai girma. Mun gane ko? Saboda haka ya ce sauran al'ummatai ba sa iya haddace littafin su, mutum ɗaya ba zai iya ba. Fa kaifal jama'u, ya kuma jama'a da yawa ma za su iya? Ba za su iya ba. Ala mururin sinina alayhim, duk da shekaru sun shuɗe a kai, ba a iya samun wanda ya iya haddacewa. Amma wal qur'ani, shi qur'ani muyassarun hifzuhu, an sauwaƙe haddarsa da kiyaye shi, lil gilmani, ga ƙananan yara ma, fi aqrabi muddatin, a cikin wani lokaci wanda yake ba shi da tsayi. Sai ka ji an buɗe makarantar hadda, ka ji an ce yaro in ya zo a shekara 2 ya gama hadda. Kuma wani yaron in aka gwada shi da aka hadda mai kyau tana, wani a shekara 3 ya gama, wani ma in yana da ɗan wani background in ya zo a shekara 1 ya gama. Ko bara wani yaro ya zo makarantar mu da izu 30, a cikin term 2 ya ƙarasa izu 30, kuma hadda mai kyau. To kaga yara ƙaramin yaro wanda bai fi shekara 12, 13. To haka za ka yi ta gani, saboda Allah ya hore Qur'anin ga a ringa hadda. Yara mata ma suna yi, maza suna yi haka. Sai ka ga mutum shekaran shi 20 ko 30 ya fara hadda, kafin shekara 5, 6 ya haddace, kuma hadda wanda take mai kyau, saboda Allah ya hore Alqur'ani ya haddace. To wannan haddace shin da ake yi, kuma Allah ya saka shi a dukkanin categories na mutane, to wannan ma wani fuska ne na mu'jizan Alqur'ani mai girma wanda babu wani littafi da yake da shi. Mun gane ko? Sai yake cewa wa minha, yana daga ciki dai abin da ke gwada a mu'jizan Alqur'ani mai girma, mushakalatu ba'd ajza'ihi ba'dan, yanda wani ɓangare na juz'an Qur'ani yake kama da ɓangare, ko wani juz'ai ajza ɓangarorin Qur'ani yake kama da wani ɓangare. Wannan ma yana daga cikin mu'jizansa. Ko zaka ga wani abu ka karanta shi iri ɗaya, wani abu kaɗan ne yake bambanta shi. Misali Allah ya ce alif lam mim, iya alif lam mim din akwai ire-iren su sun kai shida a Qur'ani wanda aka buɗe surori da su. Zalikal kitabu la raiba fi hudan lil muttaqin, sai ya ce alladhina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Wannan abu irin wannan ayar alladhina yu'minuna bil ghaibi nan akwai irin ta a cikin suratul Luqman. Haka nan ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun, ita ma akwai irin ta a cikin suratul Luqman. Wa minan nasi menene man yaqulu amanna billahi. Kaga wa minan nasi man yaqulu, to wa minan nasi man yattakidu min dunillahi andadan cikin suratul Baqara. Wa minan nasi man yattakidu lawal hadisi. Wa minan nasi zaka taji zaka taji zaka taji. Haka Allah mana ɓangaren sa yana kama da wato ainihin ɓangare. Wa idh qulna dkhulu hadhihi alqaryata fakulu min haythu shi'tum ragadan.
Wadkhulul baba sujjadan wa qulu hitatun naghfir lakum khatayakum, ko sai yake cewa wa sanazidul muhsinin. To akwai irin ta kuma a cikin suratul ne, suratul A'raf, wa idh qila lahum uskunu hadhihi alqaryata, ita kuma haka zaka yi ta ji. Ma'ana mushakalatu ba'd ajzaihi ba'd, sashin ɓangarorin sa yana kama da sashi, haka zaka yi ta gani. Allah ya ce Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum cikin suratul Baqara. Da ya zo cikin suratul Ali Imran, alif lam mim, sai ce me? Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Kaga iri ɗaya. Mun gane kisa wani lokaci in mutum yana bacci sai kama ya ɗauke shi, sai ka ji kana cikin nan kuma ka koma can in baka ankara ba. In mutum ba Allah ya sa ya zama gangaren ya Allah ya kiyaye masa Qur'anin ya sai ka ga mutum yana yawan fada cikin kamanceceniya. Haka kissoshi, kai kissoshi suna kama da juna ko? Allah ya ce wa ila Madyana akhahum Shu'aiba qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghairu. Kaga a cikin suratul Araf sai ce qad ja'akum bayyinatun min rabbikum. Amma a cikin suratul Hud fa wa ila Madyana akhahum Shu'aiba qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghairu, sai ce me? Wala tanqusul mikyala wal mizan. A cikin suratul Ankabut wa ila Madyana akhahum Shu'aiba qala ya qaumi ibudullaha warjul yawmal akhir. Ka duba yanda suke kama da juna, amma a ƙarshen kuma sai a me? Sai kaga an bambanta. A cikin suratul Araf wa ila Adin akhahum Huda qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghairu, sai ce me? Afala tattaqun. A cikin suratul Hud wa ila Adin akhahum Huda qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghairu, me yakun ya ce afala tattaqun, sai ce me? In antum illa muftarun. Haka zaka ta gani. Saboda haka wannan yana gwada mu'jiza na Alqur'ani. Shine ya ce wa minha mushakalatu ba'd ajza'ihi ba'd, wani ɓangare na sashin sa yana kama da sashi. Wannan ma yana gwada ijazi na Alqur'ani mai girma, wanda idan muka ce za mu yi ta yi ba da wannan misali sai mu gama karatun ma ban ba da kawai dai, sai da mu ba da kaɗan mu wuce. Wa husnu tilafi anwa'iha, da kuma kyawun wato ainihin har haɗa nau'o'inta. Nau'i iri ɗaya na ma sai a harhaɗa shi ko ya ba da kowane guri in ka je sai ka ga akwai bambancin da zai sa ka gane cewa nan kaza ne, nan kuma kaza ne. Mun gane ko? Kowane guri. Allah ce kullu nafsin za'iqatul maut, ko? Kaga a cikin suratul mai Ali Imran aka fara faɗa. Wa inna ma tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah faman zuhziha anin nar. In ka ce kullu nafsin za'iqatul maut, duk mahaddaci zai saurara, sai ya saurara ya ce. Zai ce Araf za ka karanta Ali Imran ne, ko kuma za ka karanta Anbiya ne, ko kuma za ka karanta Ankabut. Abinda zai zo gaban za'iqatul maut shi zai indicating wace sura kake karanta. Saboda haka idan ka ce mun, in ka zo kana mun test ka ce mun to Bismillahir rahmanir rahim kullu nafsin za'iqatul maut, sai ka tsaya a nan, duk inda na karanta ban faɗi ba, saboda baka faɗi wani abu a gaba da zan gane wani aya kake, wanne kake nufi. Amma in kace kullu nafsin za'iqatul maut, sai kace wa nabluukum bisharri wal khairi fitna, to na san Anbiya kake nufi. In kace wa inna ma tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah, to na san me an Ali Imran kake nufi. In kace thumma ilaina turja'un, na san me Ankabut kake nufi. Haka Alqur'ani yake. To shine abin da yake faɗa na shine husnu tilafi anwa'iya, nau'o'i daban-daban amma akwai kyawun haɗuwansu. Mun gane ko? Wal ti'ami aqsamiha, da kuma dacewar ɓangarorinsa, kashe-kashen Alqur'ani sai su ya daddace. Wa husnu takhallusi, da kuma wani abun mamaki, kyawun gamawa min kissa, daga wata kissa ila ukhra, zuwa wata kissa daban. Ana gama kissa sai ka ga kawai da wani harafi an shiga wata kissa daban, kuma abin sai ya baka sha'awa ba tare da kuma ka tsaya ka daɗe ba, ballantana ka ce yanzu kuma ina za a shiga. Haka yake. Da aka gama ba da kissan annabi abin nan, Annabi Adamu a cikin suratul Araf, kawai sai aka za a shiga, sai aka ba da labarin su ashabul Araf, ana nan, ana nan, ana nan, sai ake magana akan tauhidi, inna rabbakum Allahu allazi, kawai sai aka saka shiga kuma kissar annabi Nuhu alaihi salam. Laqad arsalna Nuhan ila qaumihi faqala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayruhu inni akhafu alaykum adhaba yawmin azim. Aka ci gaba, aka ci gaba, aka ci gaba, aka ci gaba, sai ka ji an ce wa ila Adin, sai aka gama. Da aka gama kawai sai kuma aka shiga mai awajibtum an ja'akum dhikrun min rabbikum ala rajulin minkum liyunzirakum wadhkuru iz ja'alakum khulafa'a min ba'di qaumi Nuhin, a kisan annabi Hud ko a kisan annabi Hud. Kawai sai aka shiga kuma kissar mutanen Annabi Salihu. Ana gamawa aka shiga mutanen annabi Lut, ana gama aka shiga mutanen annabi Shu'aib, daga nan sai aka shiga kuma kissar Annabi Musa alaihi salam. To za ga ana gama wannan kissar sai ga an shiga wata ba tare da kuma da yanayi mai kyau. Wal khuruj, da kuma fita min babin, daga wani babi, ila ghairi, zuwa waninsa.
Ala ikhtilafi ma'ani, tare da sabanin ma'anoninsa. Yanzu zaka ji ana magana akan tauhidi, sai a fita kuma a shiga kissa. Misali, Allah ya ce inna rabbakum Allahu allazi khalaqa samawati wal arda fi sittati ayyamin thumma stawa 'ala al-arsh yughshi al-layla an-nahara yatlubu hasisan wash-shamsa wal-qamara wan-nujuma musakhkharatin bi amri ala lahu al-khalqu wal-amru tabarakallahu rabbul alamin. Duk tauhidi ne wannan. Ud'u rabbakum tadarruan wa khufiya innahu la yuhibbul mu'tadin, duk tauhidi ne. Wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha wad'uhu khawfan wa tama'a inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin, tauhidi ne. Sai ya ce wa huwa allazi yursilu riyaha, sai yake so ya ja hankalin mai nuna mana ni'ima da kuma aya ta ruwan sama. Wa huwa allazi yursilu riyaha bushran bayna yaday rahmati hatta idza qallat sahaban thiqalan suqnahu li baladin mayyitin, ko menene yake cewa fa anzalna bihi al-ma'a fa akhrajna bihi min kulli thamarat kadhalika nukhrij al-mauta la'allakum tadhakkarun wal baladu at-tayyib yakhruju nabatuhu bi idhni rabbih wallazi khabusa la yakhruju illa kadhalika nusarrifu al-ayati liqaumin yashkurun. An ga magana akan ruwan sama, sai ya ce laqad arsalna nuhan ila qaumi, sai kuma ya shiga kissa. Daga tauhidi sai labarin ruwan sama, kuma sai aka shiga kissa duk a cikin shafi ɗaya ko kuma shafi na biyu. To shine abin da malam yake gaya mana a nan gurin, yake cewa da kuma kyan fita daga wani babi zuwa wani babi daban, alaktilafi ma'ani, tare da cewa ma'anonin suna da bambanci. Wanqisami sura alwahida, da kuma yanda sura ɗaya take rarrabuwa, ila amrin kaga umarni a ciki, wa nayin kaga hani a ciki, wa khabarin kaga labari a ciki, wa istikbarin kaga neman labari a ciki, wa wa'adin kaga alƙawari da ni'ima a ciki, wa wa'idin kaga alƙawari da azaba a ciki, wa isbati nubuwa, da kuma tabbatar da annabta a ciki, wa tauhidin, da tabbatar da tauhidi a ciki, wa tafridin, da kadaitawa, wa targhibin, da kwadaitarwa, wa tarhibin, da tsoratarwa, ila ghairi zalika, zuwa ga wani haka, min fawaidihi, na daga fawaidodin alqur'ani, duna khalalin yatakhallalu fusulahu, ba tare da wani ɓaci da zai shiga cikin fasalai na wannan bayanan da aka ambata. Mun gane ko? Alqur'ani haka yake. Wal kalamul fasihu, shi zance mai fasaha, in dai ba qur'ani ba ne, idza tawarahu mislu hadha, in irin wannan ya bijiro masa, da'ufat quwwatu, sai ƙarfin sa sai ya raunana. Amma qur'ani wannan da ya shigo masa sai ƙara mishi ƙaye. Walanar jazalatuhu, yawansa da tsarinsa sai ya tausasa. Wa qalla raunaquhu, ƙayansa sai ya ragu. Wa taqalqalat alfazu, lafazansa sai su raurawa, qalqalat sai su raurawa, sai su ringa raurawa. Amma qur'ani ba haka ba ne, abun ƙara mishi ma kyau yayi. Sai kawo misali ya ce fata'ammal, ya ce ya kai mai karatu lura, lura da awwala, farkon suratu sad. Allah ya buɗe suran da sad, suratu sad, ko kuma ka ce suratu Dawud, ko dai ka kira ta da suratu sad kamar yadda su masu Qur'ani Musaf na Hafsu suke faɗa, ko ka kira shi da suratu Dawud kamar yadda mutanen musu na tsangaya suke faɗa. To ka dube ta, wa ma jumi'a fiha, da abin da aka tattara a cikin ta, min akhbaril kuffar, na labarin kafirai, wa shiqaqihim, da kuma sabanin da ke tsakanin su, wa taqri'ihim, da kuma tsorata su, bi ihlakil quruni, ta hanyar halakar da jama'a da suka gabata, min qablihim, kafin su. Allah ce sad ko wal qur'ani dhikr bal alladhina kafaru fi izzatin wa shiqaq. Kaga Allah ya ba da labarin shiqaq din, kam ahlakna min qablihim min qarnin ko fanadaw wala tahina manas wa ajibu an ja'ahum munzirun minhum ko wa qala al kafiruna hadha sahirun kadhab ko aja'ala al alihata ilahan wahida inna hadha la shay'un ujab. Shine wa ma zukira, da abin labarin da aka bayar, min takzibihim Muhammadi bi Muhammadi, yanda sai karyata annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wa ta'ajjubihim, da kuma mamakin su, shine wa ajibu ko shine wa ajibu an ja'ahum dhikrun minhu ko wa tawhinihim, da kuma raunana su, sorry, da mamakin su, mimma atabi, dangane da abin da annabi ya zo da shi, wal khabari, da kuma labari, an ijtima'i mala'ihim, yanda shugabannin su suka taru, alal kufri, a bisa kafirci. Duk farko farkon suratul sayawa da labari. Wa ma zahara, da abin da ya bayyana, min al hasad, na hasada, fi kalamihim, a cikin maganarsu. Ma'ana sun yi magana na hasada, suka ce in hadha illa ikhtilaf, ko wannan ai kirkira ne, ba gaskiya ba ne. Aja'al alihata ilahan wahida inna hadha la shay'un yurad ma samina bi hadha fil millati al-akhirah in hadha illa ikhtilaf a unzila alayhi dhikru min bainina, ko a saukan masa da zikiri qur'ani kenan a tsakanin mu, ba a saukan mana da shi ba. Kaga maganar hasadin ke. Bal hum fi shakkin min dhikri bal lamma yadhuqu azab am inda mun khazani min rahmatika al-aziz al-wahhab am lahum mulku samawati wal ardi wa bayna falyartaqu fil asbab. Allah ya ta faɗa haka. Wa ta'jizihim, da kuma gajiyar da su, wa tawhinihim, da rauna nasu, Waɗannan ayoyin da na faɗa yanzu kenan. Wa wa'idihum, da kuma an musu alƙawari, mummunan alƙawari na azaba, bi kizyai ad-dunya wal akhirah, da cewa za su taɓe duniya da lahira. Duka ayat surar ta yi ta wannan bayani a farko farkonta. Sannan wa takzibil umami qablahum, sai aka ba da labarin al'umman da suka gabace su, yanda suka ƙaryata annabawa kafin su. Ko Allah da ya ce amin da mukhaza'in rahmat rabbikal azizul wahhab am lahum mulku samawati wal ardi wa ma bainahuma falyartaqu fil asbab jundun ma hunalika mahzumun min al azab. An gama labarin, sai Allah ya ce ne kazzabat qablahum qaum nuhin ko wa adun wa fir'aun dhul autad wa Thamud wa qaum lutin wa ashabul aika ulaika al Ahzab in kullun illa kazzaba ar-rusula fa haqqa iqab ma yanzur haula illa sayhatan wahidatan ma laha min fawaq. Ma'ana a nan shine abin da malai ke faɗa, wa takzimil umami qabla, wanda yadda mutanen da suka gabace su suka ƙaryata annabawa, wa ihlakillahu lahum, da kuma yadda Allah ya halakar da su, wa wa'idi haula, da kuma alƙawarin azaba da Allah ya waɗannan, misla musabim, irin yadda ya samu waɗancan din. Mun gane ko? Allah yake cewa wa qalu rabbana ajjil lana qittana qabla yawmin, sai Allah ya ce isbir ala ma yaqulu, ya haƙura kan abin da suka faɗa. Allah ya alƙawarin zai azabtar da su. Mun gane ko? Wa tasbirin nabi, da yanda Allah ya haƙurtar da annabi, shine isbir ala ma yaqulu, ala azahum, bisa cutar wanda suke faɗa. Wa tasliyatihi, da kuma yanda manzon Allah ya ringa rarrashin manzonsa, bi kulli ma taqaddama dhikru, dukkan abin da ya gabata na farkon sura har zuwa nan gurin. Daga nan sai summa akaza fi zikri Dawud, sai Allah ya fara ba da labarin annabi Dawud. Ko isbir ala ma yaqulu wa dhkur abdana Dawud dhal aid, ko innahu awwab, inna sakharna al-jibala ma'ahu yusabbihna bil ashi wal ishraq wat tayra mahshura kullu lahu awwab, sharadna mulkahu wa atina wa hikmata wa fasla al khitab wa hal ataka naba'u al khasmi idh tasawwara al mihrab idh dakhalu ala Dawud, ko har zuwa inda aka ce annabi Dawud fa kharra raki'an wa ana fa ghafarna lahu dhalik wa inna lahu indana la zulfa wa husn ya Dawud inna ja'alnaka, zuwa ƙarshe, har inda Allah yake cewa ma khalaqna as-samawati wal arda wa ma bainahuma batila dhalika dhannu alladhina kafaru fawailul lil ladhina kafaru minan nar. Saboda haka sai ya shiga kissa annabi Dawud alaihi salam. Mun gane ko? Aka ba da labarin sa. Daga nan wa qisasil anbiya, ko sai aka ba da labarin sauran annabawan. Bayan annabi Dawud an ba da labarin waye? Suleiman ko? Da aka gama labarin annabi Dawud aka ce wa habna li Dawuda Suleiman ni'mal abdu innahu awwab yuzuru alayhi bil ashi safinatul jiyad. Har aka je sai aka ɗau magana annabi Ayyuba, aka zo aka yi maganan su annabi Isma'il da Idris da wane ne, a dunkule a dunkule ko har aka tafi kisan kuma Iblis. Duka a cikin wannan gajeruwar sura wanda bata fi shafi 3 da kaɗan ba, suratul Sad. Shi yasa ya ce wa qisasul anbiya, ya ce kullu haza, duka wannan labarin da aka faɗa na cikin suran, fi aujazi kalamin, a cikin mafi takaitaccen zance, wa ahsani nizamin, da kuma tsari mafi kyawu. Wannan shi ne yake ce gwada maka irin yadda Qur'ani yake tattaro labarai daban-daban a cikin sura guda ɗaya ko wani guri wanda yake bai wuce shafi 3 ba. Wannan duka yana gwada maka mu'jiza irin ta Alƙur'ani, wanda in wani ne zai ba da labarin Annabi Dawud da kawai sai ya cika muku shafuka ba iyaka. Wa minhu al-jumla al-kathira allati intawat alaiha al-kalimat al-qalila. Na daga cikin mu'jizan Alƙur'ani shine zaka jumloli masu yawa wanda suka ƙunshi kalmomi kaɗan. Wa hadha kullu, ya ce wannan dukkaninsa, wa kasirun, da kuma da yawa, mimma zakarna, da daga abin da abuka ambata, annahu dhukira, wanda aka ambace shi, fi ijazil Qur'an, yana ya tabbata ne a cikin gajiyarwa na Alqur'ani mai girma, ila wujuhin kasira, da kuma fuskoki masu yawa ma, zakara hal a'imma, wanda malamai shugabanni suka ambata. Mana alqadi yana cewa ba wai ya ishe shi ba ne, kawai ya yi ishara, inda zai ambata zai ta ambata har littafin mai tsayi da yawa. Yace lam nazkura, ba mu ambace su ba, iz aksaraha, don mafi yawancin su ba mu ambata ba, dakhilun fi babi balagati, sun shiga cikin babin balagan Alqur'ani. Fala nuhibbu an yu'adda fannan munfaridan fi ijazihi, ba ma so a lissafa wani fanni mai zaman kansa a cikin ijazin Qur'ani, illa fi babi tafdili fununil balaga, sai dai a babin da ake magana fifita fannoni na balaga. Yace wa kadhalika kasirun mimma qaddamna dhikrahu anhum, hakanan mafi yawanci abin da muka ambata dangane da su, yu'addu, ana lissafa shi, fi khawasi, a cikin keɓantuwan Alqur'ani, shi keɓanci wannan da shi, wa fada'ili, da falalansa, la fi ijazi, ba yana daga cikin abin da ke ijazi irin na Qur'ani. Yace wa haqiqatul ijaz, haƙiƙanin gajiyarwa na Alqur'ani, Shine alwujuhul arba'a, shine fuskoki guda huɗu ne Allah ce zakarna, wanda muka ambata a baya. Ya ambaci Qur'ani wasu fuskoki guda huɗu a baya. Falyu'tamad alayha, za a iya dogaro a kansu. Wa ma ba da abin da ke bayan su min khawasil Qur'an, na daga wato ainihin abin da Qur'ani yake banta da shi, wa ajaibi, da kuma ababen mamakin sa, allati la tanqadi, wanda ba sa karewa. Sai ce wallahu waliyut tawfiq, Allah shine mai datarwa, inji Imam Al-Qadi Iyad. To kaga wannan duka abin da ya kawo bayani ne na ijazi ta fuskoki da wannan Alqur'ani ne, wanda in ka ɗauki dukkanin surorin Alqur'ani da dogi da gajeru, sai ka samu wasu abubuwa da ya ambata a nan da suke tabbatar da abin da yake faɗa. Muna da lokaci, za mu iya shiga fasali na gaba ko lokacin kiran sallah ya? Bari mu shiga kaɗan ko? Alfaslul hadi ashar, fasali na 11. Yanzu kuma ya dawo magana akan mu'jizozin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya gama bayani akan Alqur'ani, bayanin da ya din domin ya tabbatar mana cewa Qur'anin yanda yake da wannan ijazin, to shi din ma mu'jiza ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To yanzu zai dawo ya ci gaba da bayanin mu'jizozin da suka keɓanci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To fasali na 11, inshiqaqul qamar, tsagewan wata, wa habsu shams, da kuma riƙe rana. Ko wata ya tsage zamanin aka raba shi gida biyu, ko wata dai da muke gani a sama. An taba kuma riƙe rana, a riƙe ta ta tafi ta faɗo, kuma a dawo da ita baya a yi mata reverse, ko kuma tana nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa a riƙe ta sai an gama abin da ake sannan ta tafi ta faɗi. Mun gane wannan mu'jizar sa ce sallallahu alaihi wasallam, shine za mu ji. Qala Allah ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa a cikin suratul Qamar: iqtarabat as-sa'atu wa inshaqqa al-qamar. Ya mata kusa, domin ku ga wata nan ya tsage. Wa in yaro ayatan yu'ridu, kafirai in suka ga wata aya sai su kau da kai. Wa yaqulu, sai su ce sihrun mustamir, wannan ai wani sihiri ne wanda zai zo ya wuce. Sihiri ne, ba wani abu ne, sihiri ne zai zo ya wuce, gaskiya ta bayyana. Haka suka tare da cewa su suka tambaya cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kawo musu wata aya mai ban mamaki. Manzon Allah ya sa wata ya tsage guda biyu, wanda tsakanin sa ma har ana hango duwatsun Makka wasu daga cikin su. Alqadi Iyad yake cewa akhbara ta'ala, Allah subhanahu ta'ala ya ba da labari a wannan aya bi qu'in shiqaqihi bi lafzil madi, da aukuwar tsagewar wata da lafazin wuce fi'li madi wanda ya riga da ya wuce, domin iqtara in shaqqa fi'li madi ne, mudari'in sa present tense sa shine yanshaqqu ko, amma sai amfani da past tense in shaqqa domin a tabbatar da cewa abin ya riga da ya faru. Wannan abin shi ma alamun tashin alkiyama ne ko? Wannan kuma ya faru shekara ta 5 kafin a yi hijira. Bayan wata ya tsage ɗin nan, to shekara 5 aka ƙara a Makka sai aka yi hijira. Ka kenan shekara kaman 7 kenan ko 6 da aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mun gane ko? Wa iradil kafara an ayatihi, ya ba da labarin yadda kafirai suka kawar da kai daga ayoyin da wannan abin ya gwada. Sai mala Alqadi ya yake cewa wa ajma al mufassirun, malaman tafsiri sun yi ijma'i dukkanin su ba su yi saɓani ba. Malaman tafsiri na Ahlus Sunna wal Jama'a wa Ahlus Sunna da duk wani Ahlus Sunna sun yi ijma'i ala wuqu'ihi, cewa lallai tsagewan wata ya faru. Qur'ani ya ba da labari, hadisan Annabi sun ba da labari, duk malaman tafsiri, duk wanda ya rubuta a tafsiri tun daga zamanin sahabbai da tabi'ai har zuwa yanzu, babu wanda ya saɓani in dai malamin sunna ne wajen cewa lallai wannan abin ya faru. Kisa Alqadi Iyad bayan ya kawo maka aya da maganganu, sai kawo maka ijma'in malaman tafsiri da ijma'in Ahlus Sunna akan cewa tsagewan wata ya faru, domin ya tabbatar maka da cewa abin gaskiya ne. Sai ya koro mana sanadi: akhbarana al-Husayn bin Muhammad al-Hafiz min kitabi, حدثنا القاضي سراج بن عبد الله، حدثنا الأصيلي، حدثنا المروزي، حدثنا الفربي فبري عفوا، حدثنا البخاري، حدثنا مسدد الإمام البخاري، حدثنا يحيى عن شعبة وسفيان عن الأعمش. القاضي إياد yana da silsilan Sahih al-Bukhari har zuwa kansa. An Ibrahim an Abi Ma'mar, shi kuma Abi Ma'mar tabi'i ne, an Ibn Mas'ud, shi kuma ya rubuta ga Abdullah dan Mas'ud radiyallahu anhu, qala, ya ce in shaqqa al-qamar, wata ya kece guda biyu, ya tsage, ala ahdi Rasulillah, a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, firqataini, ya kasu kaso biyu, watan ya rabu rabo biyu kamar yadda muke ganin shi nan. Firqatun fawqa al-jabal, wani ɓangare yana kan dutse, wa firqatun duna, wani kuma yana ƙasa da dutse. Allah ne ka san, Allah ya bayyana girman watan yadda hankalin mutane zai ɗauka. Wataƙila da ya sauko iyayen da girman sa yake, kila duniyan ta masa kaɗan, amma ya sauko girman da wato ainihin dutse zai iya ɗauka a ga ɓangare a can, ɓangare a nan.
La hawla wala quwwata illa billah. Kaga idan mutum yana zurfafa ilimin Alkur'ani mai girma, to zai akwai abubuwan da za a ringa faɗa sai dai ka ji su, amma ba za ka gaskata su. Masu cewa suna zuwa duniyan wata, cewa suke ita wannan watan cikin ta suke shiga, kuma a cikin ta a nun filin duniyan yake da sauransu. To za ka auna su da faruwar wannan abun, yadda aka sauko da wata a matsayin sa wani abu kaman ƙwarya, kuma aka tsaga shi guda biyu, tsagi a nan, tsagi a nan. To in ka kalli wannan nassin, ka kalli wannan bayanin nasu, to za ka tafi kana tunani kafin ka iya yarda da wani abu ko kuma ka fitar da wani abu. Mun gane ko? To saboda haka wata ya yi haka, ɗaya akan dutse, ɗaya kuma a me? A ƙasa. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa sahabbansa, ishhadu, ku shaida, sun nemi in kawo musu aya, gashi na kawo musu. Ma'ana ayar da babu wani annabi da ya taba kawo irin wata dai yanda muke ganin shi nan ya sauko kuma a tsaga shi har kaso biyu. Manzo Allah sai ce ku shaida, sun nemi na kawo musu aya za su yi imani, gashi nan na kawo musu. Amma kuma sai suka ce sihirun mustamir, wannan ai wani sihiri ne wanda zai zo ya wuce. Mun gane wannan hadisi, hadisi ne wanda yake ingantacce, Bukhari da Muslim sun fitar da shi da sauran malaman sunan. Wa fi riwayati Mujahid, a ruwayar Mujahid, wa nahnu ma'an nabi sallallahu alaihi wasallam, Abdullahi dan Mas'ud yake cewa muna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abin ya faru. Ruwayar Bukhari ne shi kadai wannan, muna tare da annabi sallallahu alaihi wasallam abin ya faru. Wa fi ba'd turuq al-Amash bi Minan, abin ya faru ne a Mina, filin Mina. Wa rawahu aidan abin an ibn Mas'ud al-Aswad, al-Aswad ya rawaito shi daga Abdullahi dan Mas'ud, wa qala, ya ce hatta ra'aytu al-jabala, har sai da na ga wannan dutsen, baina furjatay al-qamar, tsakanin tsagin wata guda biyu. In wannan ne watan guda biyu, to a tsakani sai da ya iya hango dutsen, ga ɓangaren wata ɗaya, ga ɗaya ta tsakiya, yana hango wannan dutsen da wani ɓangare na wata ya hau kan shi. Wa rawahu anhu Masruq, Masruq ya rawaito irin shi, annahu kana bi Makka, abin ya faru a Makka ne. Wa zada, sai ya ƙara a ruwayarsa, fa qala kuffaru Quraish, kafiran Quraisha sai suka ce saharakum Ibnu Abi Kabsha, manzon Allah sihiri ya muku, in ba haka ba wannan abin ba gaskiya ba ne. Suka ce wai sihiri ne. Duk da kuma da suna a baya mun karanta ai sun ce abin da Qur'ani ya zo da shi ba sihiri ba ne. To da wannan abin ya faru suka ce manzon Allah sihiri wa idanun mutane sai ganin kamar wata ne ya tsage. Fa qala rajulun minhum, sai wani mutum daga cikin su ya ce inna Muhammadan sallallahu alaihi wasallama, taqiqa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, in kana sahara al-qamara, in dai yayi wa wata sihiri, fa innahu la yablughu min sihri, ai ko sihirinsa bai kai ba an yashara al-ardh kullaha, a ce duk duniyan nan ya sihirce su. Saboda kaga wannan yana da hankali. Yace fasalu man ya'tikum min baladin akhar, tunda ko a Makka kuke, duk wanda ya zo muku Makka daga wani gari daban ku tambaye shi, hal ra'aw hadha, shin sun ga wannan abu? Saboda haka baki suna shigowa Makka, suna shigowa, fa atau, suka zo, fa sa'alum, suka tambaye su. Jiya annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yana riyawa ya tsaga wata har guda biyu, kuma kun gani a garin su? Fa akhbaruhum, suka ba da labari annahum ra'aw misla zalik, sun ga irin wannan. Wanda suka zo daga Sham suka ce sun gani, wanda suka zo daga Iraki suka ce sun gani, wanda suka zo daga Masar suka ce sun gani. To me ya rage kuma? Kaga wannan ba musulmi ba ne a cikin Qurayshawan, kafiri ne, amma sai amfani da hankalin sai ce to in kuna so ku tabbatar ku tambayi wasu da za su shigo daga wani gari ko daga wasu ƙasa. Da aka tambaye su suka ce eh, su ba ranan kaza sun ga wannan abin ya faru. Mun gane? To kaga wannan babbar mu'jiza ce ta ce gina take nuna yadda Allah subhanahu wataala ya girmama annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa haka Samarqandi an Dhahak nawahu, Samarqandi ya rawaito irinsa daga Dhahak, fa qala, ya ce fa qala Abu Jahal. To gashi nan baban jahilci Abu Jahal ba, eh, wani sunan ya dace da shi ko. Abu Jahal sai ya ce hadha sirrun, sai ya ce wannan sihiri ne, ji Abu Jahal. Fab'asu ila alil afaq, ku aika yan aiki zuwa ga garuruwa, wurare daban-daban. Shi bai ma jira a zo Makka ba, tunda Makka wato ainihin uwa ce ta alƙarya ta kasuwanci da ibada, ana yawan shigowa garin. Shi saboda ya musanta abin ba zai ma jira wasu ba, a aika garuruwa a tambaya. Hatta tanzuru, har ku bincika ku gane, a ra'au zalika amla, sun ga wannan ko ba su gani ba. Saboda haka suka aika su Abu Jahl, tunda su ne manya-manya masu faɗa a ji. Fa akhbara, aka aikata, fa akhbara alul afaq annahum ra'awhu munshaqqan. Mutanen garuruwa daban suka ce wallahi sun ga wata a tsage, sun gan shi. Fa qalu, suka ce yani al-kufar, kafirai suka ce kai, hadha sihrun mustamir, wannan sihiri ne wanda zai zo ya wuce. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya wa duniya gaba ɗaya sihiri. Mun gane? Bari mu ƙara mu tsaya akan bayanin Anas. Wannan duka ruwayar Abdullahi dan Mas'ud.
Warahu aidan an Ibn Mas'ud Alqama ma ya rawaito wannan hadisin daga Abdullahi dan Mas'ud. Sai Alqadi yake ta fa haula al arba'a, waɗannan masu ruwayan guda huɗu tabi'an nan da suka rawaito wannan hadisin an Abdullahi, daga Abdullahi dan Mas'ud, waɗannan su ne guda huɗu da suka rawaito wannan hadisin daga Abdullahi dan Mas'ud. Yace wa qad rawahu ghairu Ibn Mas'ud, wani wanda ba Abdullahi dan Mas'ud daga cikin sahabbai shi ma ya rawaito wannan hadisin, kama rawahu Ibn Mas'ud, kamar yadda Abdullahi dan Mas'ud ya rawaito. Daga cikin sahabbai wanda suka rawaito wannan hadisin abin ya faru a gaban su, minhum, a cikin su akwai Anas dan Malik, wa Ibn Abbas da Abdullahi bin Abbas, wa Ibn Umar da Abdullahi bin Umar, wa Huzaifa da kuma Huzaifa bin al-Yaman, wa Ali da Sayyidina Ali, wa Jubair bin Mut'im. فقال علي من رواية أبي حذيفة الحربي، سيدنا علي sai faɗa ruwayar Abi Huzaifa yake cewa in shaqqa al-qamar, wata ya tsage gida biyu, inji Sayyidina Ali, wa nahnu ma'an nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, mu kuma muna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, abin ya faru a gaban mu ya faru, inji Sayyidina Ali. Kaga Alqadi yana da yake malami ne, yana ta kawo ruwayoyi daban-daban. Yanzu zai shiga kawo ruwayar Anas da wasu daga cikin sahabbai da suka rawaito ganin tsagewar wata din, kafin ya zo ya ambaci kuma inda aka tsayar da rana saboda maganar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko kuma saboda bukatarsa sallallahu alaihi wasallam. Wannan duka yana gwada mana mu'jiza da matsayi da Allah yau manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wataala ya ba mu ikon koyi da shi da kuma aiki da sunnarsa sallallahu alaihi wasallam da girmama shi da tsare haƙoƙinsa gurgurdan yadda Allah subhanahu wataala ya ɗaura mana. Allah ka ba mu ilimi mai amfani, ka sanar da mu abin da muka ba mu sani ba, ka ba mu ikon aiki da abin da wato ainihin ka sanar da mu. Allah ka zauna da mu lafiya a wannan ƙasa ta mu. Allah ka sa mu gama lafiya. Allah muna roƙonka ka kare mu daga dukkanin fitintunu. Ya Allah, ka magance mana abubuwan da suke damuwa a wannan ƙasa. Ya Allah, duk wanda yake nufin al'ummar musulmi da wannan yanki namu da musulmi suka fi yawa, ya Allah, wanda yake nufin mu da shari'a, Allah ka mayar masa da sharrinsa. Allah ka mayar masa da sharrinsa. Allah ka da mana da aminci. Ya Allah, ka da mana da aminci. Ya Allah, muna roƙonka ka da mana da aminci. Allah, muna tuba zuwa gare ka, muna kaskantar da kai zuwa gare ka. Allah ka da mana da aminci. Allah ka magance mana wannan damuwa da rashin tsaro da muke fama da shi. Allah ka magance mana. Allah ka magance mana. Duk wanda suke nufin mu da sharri, Allah ka mayar musu da sharri. Allah ka ba su iko akan mu. Allah ka zaunar da mu lafiya. Allah ka zaunar da mu lafiya. Allah ka zaunar da mu lafiya. Ya Allah, abin da ake fuskanta na zaɓuɓɓuka, Allah ka zaɓa mana abin da ya fi alkhairi. Allah ka zaɓa mana masu tausayin mu. Allah ka zaɓa mana masu tausayin mu, ka magance mana masu zalunta mu. Ya Allah, kai ka san yanda zaka magance masu zalunta mu. Allah ka magance mana su. Allah ka gyara mana halayen mu. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. سبحانك اللهم وبحمدك، اشهد ان لا اله الا انت، استغفرك واتوب اليك. السلام عليكم ورحمه الله.